Assalamu alaikum. Sahura kashi na 16. Kar ku manta ku danna mana subscribe, sannan ku mana alamar ƙararrawa domin samun ingantattun littattafanmu da zarar mun ɗora. Haka suka ci gaba da zama, babu faɗa babu tashin hankali. Da yake an yi hutun makarantar boko, yanzu yini suke sosai tare. Makarantar Islamiyya ta asuba kawai suke zuwa, don haka Sahura ta sake karɓe ragamar aikace-aikacen gidan nan tare da jan Hafsat tana nuna mata abubuwa. Ganin haka ta faru, Hafsat ko indomie ba za ta iya dafa maka ba ka ji ta yi daɗi, sai dai ka ci kawai don gudun kada yunwa ta yi maka illa. Haka Sahura ta sadaukar da kanta kyauta, ta riƙa shiga da Hafsat kicin tana koya mata yadda girke-girke suke. Hafsat ta koyi yadda ake dafa jollof ɗin shinkafa, da haka nan ta koyi yadda ake haɗa lemukan juice har guda uku. Duk da kasancewar a hutun boko suke, Sahura bata watsar da littattafanta ba. Lokaci zuwa lokaci takan ɗauko jakarta ta yi bitar wasu darussan. To da yake Hafsat ta fara shaƙuwa da Sahura, duk lokacin da Sahura za ta yi bitar karatu Hafsat kan rasa abin yi, don haka a kan tilas ita ma ta bi sahun Sahura. Nan za su zauna suna bitar darussa. Wani lokacin ma abin duk da Hafsat bata gane ba ko kuma ta faɗa ba daidai ba, Sahura kan gyara mata. Sannu a hankali dai Hafsat ta sauke girman kan da ta ɗora wa kanta, take kwasar madarar ilimi a wajen Malama Sahura. To al'amarin Salim da Rebecca kuwa kullum daɗa ƙarfi yake. A halin da ake ciki barci ne kawai yake kawo Salim gida. Idan ya sa ƙafa ya fice daga gidan tun safe bayan ya yi karin kumallo, baya sake waiwayar gidan sai dare. Wani lokacin ma sai talitalin dare zai shigo gidan. Umma ba kasafai take sanin lokacin da yake dawowa ba saboda takan yi barci da wuri. Faruk ne ke kaiwa har bayan 12n dare bai yi barci ba. Rana ta farko kenan da Salim ya fara saduwa da mace. Nan ta yi ta sukuwa a kan tare da canza salon kwanciya zuwa rigingine da style, har ta baya ya ringa shigar ta. Daidai lokacin da zai yi releasing ta ji ya gangame ta kamar zai ɓalla ta, ya saki wani irin nishi mai ƙarfin gaske. Can kuma sai gumi ya fara karyo masa, aiki ya kammala kenan. Allah ya shirya, amin. Lokacin da Rebecca ta yi nata releasing ɗin, sai ta fuskanci gwiwoyin Salim sun yi sanyi, sai ta ɗaga shi ta maida part ɗinta, shi kuwa ya kasa miƙewa. Shirt ɗinsa ya ja amma sai ya kasa sakawa, ita ce ta saka masa. Dariya ta riƙa yi masa kawai, ta ƙara danna masa wani kiss ɗin ta yi gaba. Nan Salim ya ci gaba da kwanciya har kusan minti 20. Ita kuwa Rebecca toilet ta shiga ta yi wanka, ta fito gaban mirror ta tsaya. Towel ɗin da ke jikinta ya faɗi ƙasa. Idon Salim ya ƙyarta kan mazaunan ta. Ya haɗiye yawu tare da sauke wata ajiyar zuciya. Saitin zuciya sa ne ya kai kunnuwan Rebecca, ta juyo tare da cewa, "Ya dai baby, do you need more?" Salim murmushi kawai yayi ba tare da ya ce komai ba. Nan ta ɗan yi make up ɗinta, ta sake wata irin make up. Tana gamawa ta matso kusa da Salim ɗin tare da cewa, "Baby na, get up and take a shower. Za ka ji ƙwari a jikinka, kuma gashi ma ba ka yi sallah ba." Tallabo shi ta yi ya miƙe ya nufi bedroom. Ya watso ruwa ya fito, yana fitowa ta tsane masa ruwan jikinsa tas, ya sa rigarsa da wandonsa ya ce, "Ni zan tafi, ina son in je gida amma zan dawo. I want to do something there." "Au shine ko godiya ma ba za ka yi min ba?" Ta faɗa tana kashe masa ido. Salim bai ce mata komai ba, murmushi kawai ya yi mata. Ta ce, "Anyway, you can go, but please dear, kar ka daɗe, ka dawo da wuri, zan yi maka delicious delicious. Kada ka ci abinci a gida, ka ji sweetheart?" Ya girgiza kai tare da cewa, "Okay, no problem." Ya sa takalmansa ya fice. Ba komai ba ne ya rabo Salim da Rebecca da ranar Allah kuma a irin wannan yanayi da tsunduma shi cikin jaraba, illa rashin kuɗi. Gaskiya yau ya ji daɗi da bai taɓa ji ba a rayuwarshi. Ashe dama haka sirrin abin yake. Tunani yake a zuciyarsa, shi kam da zai yiwu da ya auri Rebecca, yana matuƙar son ta, sai dai matsalar ta ɗaya, ta fiye son kuɗi da yawa. Yanzu kuwa shi a cikin matsalar rashin kuɗi yake, don a kowane lokaci ɗin Abbansa yake turo masa ya cire shi, yanzu banda shi yake turowa. Don haka lallai tarayyar shi da Rebecca za ta yi wahala su ci gaba da kasancewa. Dole ya nema wa kansa hanyar da zai riƙa samun kuɗi. "Ka koma kasuwa mana ko.
Ko cigaba da tafiya da Yaya Faruk? Kai, Yaya Faruk ba zai bar ni na yi abin da nake so ba. Da can ma ya nake yi komai ya hana ni sakewa, balle yanzu ma da ya san abin da nake yi. Kawai wajen Umma zan je na ce ta bani kuɗi, zan yi wani abun da su. To amma idan na tambaye ka me zan faɗa, idan ta tambaye ni me zan faɗa mata? Zantukan da Salam yake yi kenan ba a zuciyarsa yayin da yake kan hanyar zuwa komawa gida neman kuɗi domin yayi booking sosai. Idan kuwa bai samu kuɗi ba, to bebin tasa ma guduwa za ta yi ta bar sa. Yana shigowa gida ya iske babu kowa a falo. Su Hafsat suna ɗakin su, Umma kuma tana kicin. Bai yi wata wata ba kawai ya faɗa ɗakin Umma. Durowa ya fara buɗewa yana neman kuɗi tamkar wanda ya ajiye ciki. Sa'a kuwa ya buɗe durowa ta farko bai ga kuɗi ba sai sarƙoƙin gold ɗinta da na Hafsat, ya mayar ya rufe. Buɗe durowa ta biyu da zai yi sai ya yi arba da fararen balamaye bugun Abuja sabbi ƙar suna ɗaukar ido. Rufe rafa uku ji yayi hantar cikinsa ta kaɗa cikin cikinsa yana wata ƙara ƙululu kamar ana ɗura ruwa. Yayi sauri ya ɗauki rafa ɗaya, ya zari kusan fin rabi ya cusa aljihun wandonsa, ya mayar da sauran ya rufe, ya fito daga ɗakin babu wanda ya gansa. Ya koma falo, ganin babu kowa a falon ma ya sa ƙafa ya fice daga gidan. Ku kasance da ni a